Hadisin Annabi sallallahu alaihi wasallama yake cewa ta'awwazu, bayan an kai gawa an binne ta, Annabi sallallahu alaihi wasallama yake yi wa sahabbansa wa'azi, yake cewa ta'awwazu min azabil qabr, ta'awwazu min azabil qabr, ta'awwazu min azabil qabr. Ya faɗi wani haso uku, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari, ku nemi tsarin Allah daga azabar kabari. Ya nana taka sau biyu ko sau uku. Sannan sai yake ce musu, wanda shine fassarar abin da yake neman su nemi tsarinsa, sai yake cewa mumini idan ya zo barin duniya ya fuskanci kuma lahira, wato ya zo lokacin mutuwarsa, Allah zai aiko musu da mala'iku bidul wujuh tayyibur ra'iha. Mala'iku ne za su zo masa masu haske, wato bidul wujuh bidul thiyab, wanda suna da fuskar su tana haske, kayan su suna haske kalkal. Za su zo su zauna a gabansa, mala'ikan mutuwa shi ma ya zo, sai ya zo ya ce ya ayyatuhan nafsul mutma'inna, ya ke wannan rai nutsatsiya wacce ta rayu cikin nutsuwa, akhriji ila rauhin wa raihan, akhriji ila maghfiratin wa Ridwan, ki fito zuwa ga rauh wa raihan, wato zuwa ga ni'ima, zuwa ga kanshin gidan aljanna, fito zuwa ga ma gafara ta Ubangiji da yardarsa. Yana cewa mala'iku sun zo za su zo da kafanun min akfanil janna wa hanutun min aljanna. Mala'ikun za su zo suna ɗauke da alkafani na aljanna da kuma turare na aljanna. To idan ya zo sai ran bayan ya ce akhriji, ki fito, sai ta riƙa fitowa kamar yadda za ka ɗaga gora kana tsiyaye ruwa. Shin za a samu wani ruwa ya kakare ya ƙi fita, ko a ce sai an zaƙulo shi an sa? Tasilu kama tasilu alqatrati, kama tasilu alqatrati min fi siqa, haka annabi ya ce, yadda ka san ana tsiyaye ruwa daga bakin tulu, haka salalalal haka za ta fita. Shi ne wannan shitati nashta, a zare ran nasa. Sannan Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa fala yad'uha, idan mala'ikan mutuwa ya zare ran, ce fala yad'uha indahu tarfata aynin hatta ya'khudhuha thumma yad'uha fi kafanin min akfan aljanna wa hanutun min aljanna. Ba za su bar ran nan na wannan mamaci mumini ba daidai da kiftawar ido a hannun wannan mala'ikan mutuwa. Nan da nan za su karɓa, sai su sashi cikin wannan likkafani da suka zo da shi na aljanna, su sashi masa cikin, sa masa wannan turare na aljanna, sannan sai su yi sama da shi. Ba za su wuce wani guri ba a sama face sai mala'iku sun tambaya, ruhu man hadha, ma hadhihi ar-ruhu at-tayyib, wanda ma hadha ar-ruhu at-tayyib, wani ruhi ne wanda mai kanshi? Sai su ce ruhu fulan ibn fulan, yunadunahu bi ahabbi asma'ihi fi dunya allati yunada biha fi dunya. Sai su ce ai ran wane ne dan wane, su kira shi da sunan da yafi kowane daɗi, ya fi so a kira shi da shi a duniya. To shikenan dukkan sama in yaje sama ta farko, mala'ikun da suke wannan sama raka shi har sama ta biyu, haka har aje da shi sama ta bakwai. Annabi sallallahu Allah subhanahu wataala ya ce to ku rubuta ruhin bawana a cikin illiyin, uktubu ruha abdi fi illiyin. Sai ya ce to a koma da shi ƙasa, saboda na ce minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Sai a dawo da ran ƙasa. To shine sai a dawo da shi jikin wannan mamaci bayan an binne shi kenan. To sai mala'iku biyu su zo masa, sai mala'iku biyu su zo masa, sai su yi masa tambaya, man rabbuka wa ma dinuka wa ma nabiyuka. Wannan su ne al'usulus thalatha. Kaji ana al'usulus thalatha, akwai littafin usulus thalatha wanda manya-manyan mutane suna nan ba su san shi ba. To duk wanda bai iya usulus thalatha ba, bai yi aiki da usulus thalatha ba, zai ansa wannan tambayoyin ba. Saboda ka usulus thalatha da ake renawa su ne za su kuɓutar da mutum a ranar gobe kiyama. Man rabbuka, mu'mini a tambaye shi waye ubangijin ka, ya ce rabbi Allah, Allah ne Ubangiji na. Ma dinuka, ya ce dinil islam, addinin ka, ya ce musulunci. Ce ma za ta kulu fi hadha alladhi bu'itha ilayhi, me za ka faɗa game da mutumin nan da aka aika muku? Sai ce rasulullah, manzo ne na Allah. Ce wa ma ilmuka, menene iliminka?
Wani ilimi kake da shi? Yace kitabullah qara'tuhu wa amantu bih. Littafin Allah na karanta, na gaskata, kuma na yi imani da shi. Sai Allah subhanahu wata'ala ce to ku shimfiɗa wa bawana, afrishuhu wa albisuhu min aljanna wa afrishuhu min aljanna waftahu lahu baban min aljanna. Allah ce to ku bashi, ku sa masa kayan aljanna, ku yi masa shimfiɗa ta aljanna, ku buɗe masa ƙofa aljanna. Sannan sai a buɗa masa kabarinsa, fa yumaddu fi qabri, a buɗa masa kabarinsa. Saboda haka iya ganinsa sai wani mutum ya zo masa, fa ya'tihi rajulun, wani mutum ya zo masa hasanul wajh, hasanul thiyab, abin nan fuskarsa kyakkyawa, kayansa kyawawa, suna haske. Sai ce wannan kai kuma wani mutum ne mai irin wannan fuskar, daga an ganta an ga fuskar alkhairi. Ya ce ai aikinka ne na ƙwarai, aikinka ne da kai ta yi mai kyau a duniya. To ana sai mutum mumini ya riƙa cewa rabbi aqimis sa'a, rabbi aqimis sa'a arj hatta arja ila ahli wa mali. Ya Allah ka tashi alkiyama, ka tashi alkiyama in je in samu iyalaina da dukiyata. An nuna masa ga gidan shi can aljanna, ga iyalansa na suna ta zirga zirga. Kullum ya tashi yana hango su. Ai ba wanda zai fi so a tashi alkiyama kamar sa. Tunda an gaya masa cewa sai an tashi alkiyama zai je can. Kullum zai yi ta fatan a tashi alkiyama, a tashi alkiyama, saboda shi yanzu ya samu nutsuwa.
Na'am.